Ina waɗanda ake ba su kuɗi su kuma da sunan siyasa su je shiga gidan rediyo a sai musu airtime su je su yi ta hauka. Laisal mu'minu bi ta'an. Kurin wani ma baka san shi ba, wani baka yi kaza ba, ka je kai ta zagin sa kana sukansa a rediyo dan ka ɓata mai suna saboda kana so ka gyara miyar wani. Wataƙila kuma baka sani ba amininsa ne, suna haɗuwa ƙarfe 3 suna mitin. Ina jan kunnen samari matasa 'yan siyasa, ya kamata ku san, ya kamata ku karanci siyasa kafin ku je ku shiga ku yi ta shirme kuna hauka. Wayayyen ɗan siyasa ba shine mai zuwa yana zagin ɗan uwansa ba, ba gidaje ba ƙauye shi yake wannan. Yanzu su manyan 'yan siyasan nan da kuke gani, wallahi za ku yi mamaki abubuwan da yake tsakaninsu. Za su zo su yi zage-zage ko a jarida ko a gaban ɗan jarida ko wani abu, amma wallahi malam wani lokacin kansu a haɗe yake akan wani abu. Akwai inda suke haɗuwa wallahi in kaga suna cin abinci suna hira suna tafawa ba ka taɓa cewa suna gaba ba. Kai kuma da yake banza ne nan ka zo an biya maka 10,000 ka je gidan rediyo ka zazzagi wani a ciki. Wani babban ɗan siyasa yake gaya mana, ya ce ai malam, ai yanzu ai duk wata jam'iyya da kake ai duk ɗan siyasa ƙwararre ai kowace jam'iyya yana ciki ai. Wallahi yanzu ba akwai manyan manyan jam'iyya ba, jam'iyya kaza jam'iyya kaza, kuna ta ihu kuna cewa wane ne zai ci ko wane bai ci ba, wallahi duk suna da wakilai a ciki. Idan wannan ne ya ci, in wannan jam'iyya ce ta ci, wallahi sai ga gwamnatin da su za a idan suna da wakilai. Ba mamaki ma oga kwata-kwatan wasu suka naɗa shi. Idan waccan jam'iyya ne za ga suna da shi. Wani ya zo fa yana takarar gwamna a wata jam'iyya a wata jiha, yana takarar gwamna a wata jam'iyya a wata jiha, ku ji wannan maganar. Amma abin mamaki, jam'iyyar hamayyar da yake faɗa da ita yake neman ya kada ita ya ci, deputy gwamnan yaronsa ne kuma shi ya tura shi. Ƙwarai kuwa wakilinsa ne. Kar kai mamakin gwamnan ma yaronsa ne. Kai je ka tsaya mana a can mu buga da kai, in mun ci da kai za mu ci ana, in ma ba mu ci ba da mu za a ci can ɗin. Wallahi azimu haka suke yi. Kuma wannan abin da na faɗa in ba haka ba ne wani ɗan siyasa ya fito ya ƙareta. To abin tausayi mabiya ku zo kuna faɗa da juna kuna yaƙa juna kana ƙona gidan wani wai saboda jam'iyyar ku ba ɗaya ba. Kana zuwa kana fasa motar wane saboda jam'iyyar wane ce ta ci taka ba ta ci ba. Wallahi yawancin su manyan wallahi kansu haɗe ne. Kuma za ku yi mamaki, na gaya muku akwai abin da ba zan faɗa ba, amma wallahi akwai inda suke haɗuwa. Karatu suke mata na fitar hankali sama da yadda malami watakila yake zuwa karanta Ƙur'ani. Karanta ta suke su ga ya ne. Akwai wanda duk inda aka yi ba zai faɗi ba, dan bai ci zaɓe ba da shi za a ci a can. Dama me ake buƙata a ci ne ai, ko ba ka ba ne ba, a ci ne. Daka ko ya faɗi a nan to a can ya ci. Akwai wanda fa sanatocin jam'iyya kaza na ɓangare kaza ma duk shi ya sai musu fom, amma shi fa yana wacce jam'iyyar. To ka gaya mu yadda za a yi faɗa. Shi yana ce yana ihu ce wallahi sai kaza, wallahi mu za a zaɓa kaza kaza kaza. In an zo da daddare kuma sai ce ku je can ma ku yi ihu ku ce sai ku sai ku sai ku. Ai Najeriya an baka karanta ta ba za ka wahala wallahi. Shi yasa na sha faɗa ina maimaitawa, da ɗan siyasa da yaron 'yan siyasa da karen siyasa da malamin addini da zai zo ya faɗa cikin wannan harkar wai do or die, a bai fahimce ta ba. Ina Allah gyara mana halin. Da ku bi hankali ku daina tsinewa junanku akan wani jam'iyya zaɓe. Za a yi zaɓe, mai ci zai ci kawai. Waye zai ci Allah ya bar kansa ne. Shikenan, wanda Allah ya bashi shikenan. Dan uwanmu ne, dan ƙasar mu ne, shikenan aje a taimake shi, Allah bashi nasara. Wanda ya faɗi ya zo a haɗa ƙarfi da shi a taimaki gwamnatin da ta ci, shikenan. Ba wani magana fada, ba wani wanda ya isa zai sa mu zubar da jini ko mu kashe wani, bai isa ba. Mun waye mun gane ko ba mu gane ba samari? Wallahi a'a. Ka je kai ta kashe kashe kana sare sare, a zo a gama ya sa ka sassare mutane har a gama gwamnatin kai kuma ya ta sare ka. Haka ne mana. Ya sa ka sari wani, ya sa ka zagi wani, ya sa ka karya wani, ya sa ka kona abu nan, kai kuma a zo a ci gwamnatin gaba ɗaya shekarun kai zai ta faskarewa yana sarewa. Waye musamman samari matasa Kar wani ya baku ƙwaya ko ya baku makami ko ya baku wani abun duka ko ya sa ku je ku kashe wani ko ku sari wani akan wannan siyasa, wannan zaɓen da za a je a yi. Kowa ya je ya fassarsa, mai rabo Allah ya bashi, shikenan kawai. Kowa ya je, da mai kiɗa ya kiɗa, da mai sa zikiri ya sa zikiri, da mai sa duk abin da ma mutum zai sa ma, kowa ya je ya sa, wanda Allah ya sa rabansa ne ya ci, shikenan. Mu haɗu, mu haɗa kai, mu taimake shi, mu ya mana aiki kawai, shine ya dame mu. Amma wallahi mutum wai ka ce wai ko in ba wani ba sai dai mu mutu, ka mutu a banza. A yanzu haka ɗin nan, a yan primaries ɗin nan da aka yi, ai akwai wanda suka mutu ko babu? Akwai wanda an sassare su sun mutu suna kabari, Allahu alam da wani hali suke ciki. Waye ya je ɗauki nauyin iyalinsu? Waye biya wa 'ya'yansu kuɗin makaranta? Waye auri matansu? Mutum ya mutu kawai, an daina labarinsa, an manta. Haka kawai wai dan kana wai ƙoƙarin sai wane ya ci firamare, an je an kashe wani. Mutane da yawa a Najeriya arewa an kakkashe su a zaɓen primaries kawai. To saura babban zaɓe kuma, su ma wasu suna hanya. Yanzu wani haka likafanin sa wataƙila yana kusa da shi bai sani ba. Kar ka yadda ka mutu a cikin wannan layin, wallahi. Kar ka yadda ka bari ka mutu a cikin harkar siyasa, kar ka bari. Ni dai ina baka shawara, wanda ka mutu akan gadon ka sauro ya kashe ka wani abu, amma ka je kana tsine wani ko kana wani abu, wallahi tallahi akwai hadari. Ku fahimce ni fa. Bari in ɗan sha ruwa kaɗan. Kun san ku samari kayan mu ne, abokanan tafiya ne. Dole mu gaya muku gaskiya. Yawwa, dole mu gaya muku gaskiya. Allah kiyaye mu.